Ko kaɗan ban rintsa ba, don gani nake ko yaya na rufe idona zan ga sun shigo. Ban san mai ya sa na yi mafarki da abokin Abban Nusra ba. Meye ma'anar wannan mafarkin da na yi? Idona biyu har aka kira sallar asuba na tashi na ɗaura alwala. Abban Nusra kuwa sai sakin munshari yake. A yanzu ba ya sallah a kan lokaci sai na yi ta tashinsa kafin ya tafi masallaci. Duk tashin da na masa bai tashi ba. Da na dame shi ma tsawa ya daka min. Haka ne ya sa na rabu da shi na yi sallata ina ta mamakin canjin da nake gani a tare da shi. Sai kuma na tuna, wai abokinsa ya ce za mu bar gidan nan. Take na ji wani irin tsoro da fargaba ya rufe ni, da na tuna mafarkin da na yi da shi. Jikina na gaya min mutumin nan ba a banza zai taimake mu ba. Ban san mai ya sa jinina bai ɗauke shi ba, ko don na saka shi a raina. Shi ya sa na yi irin wannan mafarkin da shi. Har na fito muka haɗa abincin karyawa da Yasmin zuciyata cike take da tunani. Har sai da Yasmin ta yi ta tambaya ta mai ke damuna na ce mata ba komai. Ƙarfe 9:30, su Saifullahi suka shigo don su karya, fuskarsu a washe. Annur kuwa ya zauna a gefena. Bayan duk sun gaishe ni ya ce, Umma, ni fa yanzu kullum sai na yi mafarki Abba ya yi kuɗi. Da sauri na ɗaga masa hannu ina ka rinƙa mana addu'ar idan alheri ne kuɗin Allah ya tabbatar mana. Ai ya ma tabbatar, insha Allah yaro babanka ya zama mai kuɗi. Umman kake so mu ci gaba da zama a talauce ba ci gaba. Na ji maganar Abban Nusra a bayana. Na waiga ina kallon sa a daidai lokacin da ya iso gefena. Ya zauna fuskarsa ɗauke da murmushi. Yana amsa gaisuwar da suke masa. Ya janyo faranti ya fara zuba dankali yana ci gaba da magana. Saifullahi kai da Faisal yanzu idan muka gama karyawa, za mu je ku raka ni gidan da abokina ya bar min kyauta. Na san za ku ga kwana biyu na ɗan samu kuɗi. Wani aminina ne tun muna firamare Allah ya haɗa ni da shi mai kuɗi ne sosai. Haka ne ya sa ya ce zai taimaka min. Yanzu haka jiya ni da mahaifiyarku mun je jiya ta masa godiya. Ba iya kyautar gida kawai ya ce zai min ba har aiki zai bani a kamfaninsa. Za a rinƙa biya na miliyan 1 duk wata. Ihu suka sa gaba ɗaya suka hau murna har da tsalle. Yasmin ita ma sai murna take. Abba yanzu kana nufin sabon gida za mu koma wanda ya fi wannan? Saifullahi ya ce cikin tsananin murna da farin ciki. Sabon gida za mu koma, ai za mu je ku ga gidan. Daga nan ma sai mu je ku masa godiya. Murna kawai suke Yasmin kuwa jiki na rawa ta ɗauko wayarta ta kira Nusra. Ta hau labarta mata. Na ji ita ma ta saki ihu ta cikin waya tana za ta zo gidan. Ni dai da ido kawai na rinƙa bin su. Ban ji ina murna ba. Na rasa dalili. Haƙiƙa ci gaba ne ya zo mana wanda ban taɓa tunani ko mafarkinsa ba. Amma na rasa mai yasa na ji a madadin na ji ni cikin farin ciki, nake jin akasin haka. Har ga Allah ba na son mu bar gidan nan, abokin Abban Nusra sam bai kwanta min ba. Ina addu'a Allah ya sa tarayyarsu ya zame mana alkhairi. Yaran ko ta kaina ba su ƙara bi ba suka yi waje ɗu. Don Abban Nusra ma cewa ya duk su zo su tafi su ga gidan. Ba su dawo gidan ba sai wajen la'asar. Bakinsu kamar gonar auduga. Sai labarta min kyawun gidan suke da haɗuwarsa. Suka ɗauko 50,000 suka bani akan abokin Abbansu ne ya ba su kyauta. Sai faɗar kirkin shi suke yi suna murna. Wai Abbansu ya zama mai kuɗi. Ni dai ban iya cewa komai ba sai dai saƙe-saƙe a zuciya. Don ban samu fuskar ma da zan yi wata magana ba. Sai da muka zo kwanciya na ga na kasa jurewa. Don Abban Nusra ce min ya yi a gobe-goben nan za mu tashi mu bar gidan, kuma ba za mu ɗau komai ba don akwai komai a gidan. Duk da na san maganarsa za ta ɓata masa rai, haka na daure na fara magana ina, Abban Nusra, daga haɗuwarka da abokin nan naka, ina ga ko sati ba a yi ba, har a cikin 'yan kwanakin nan ya maka irin wannan alkhairin, har da su kyautar gida. Abban Nusra, kar idonmu ya rufe, ya kamata mu yi bincike a kansa. Kafin mu koma gidan da ya ba mu, ya kamata mu tabbatar da irin sana'ar da yake yi, saboda mu samu kwanciyar hankali. Wallahi zuciyata ba ta ɗauki wannan abokin naka ba, tsoro nake ji, kar ya zama ba ta hanyar halak yake samun kuɗinsa ba Abban Nusra. Ya isa haka Sajida, na faɗa miki mai kuɗi ne yana harkar mai kuma babban ɗan kasuwa ne.
Ban san sau nawa kike so na faɗa miki ba. Ya za a yi ci gaba ya zo mana har gida ki tsaya kina wani ƙananan zance? An gaya miki ban yi bincike a kansa ba, mai kuɗi ne na faɗa miki. Don haka idan za ki saki jikinki mu ci arziki to, idan ba za ki saki ba wannan matsalar ki ce. Ya ja dogon tsaki ya kwanta tare da juya min baya. Allah ya baka haƙuri Abban Nusra, ai ban san ka yi bincike a kansa ba. Allah ya sa mu koma gidan a sa'a. Amin kawai ya ce ya ƙara jan bargo saman kansa. Wallahi a ranar sai na ji na kasa bacci. Kallon ɗakina da na kwashe shekaru a ciki kawai nake. Sau uku Abban Nusra na farkawa ya leƙa fuskata. Idan ya ga idona biyu sai ya koma ya kwanta ya ja tsaki. A na huɗu da ya leƙa fuskata muka haɗa ido sai ya ƙara jan tsaki yana, "Wai me kike yi ba ki yi bacci ba?" Ba na jin baccin ne Abban Nusra. Ina ta jimamin yacce za mu tashi mu bar gidan nan mai tarin tarihi. Tsaki ya ja ya juya min baya ya hau magana ƙasa-ƙasa. Ban ji mai yake cewa ba. Tun bai zama mai kuɗin ba ya canza hali. Abban Nusra ya zama wani iri. Sai na tsinci kaina da addu'ar ina ma abokin Abban Nusra ya ce ya fasa ba mu gidan. Ana kiran sallar asuba na tashi ne alwala. Duk tashin da na masa akan ya yi sallah bai tashi ba. Har yanzu mamaki yake bani. Don ina jin ƙarar buɗe gidan wanda na san su Saifullahi ne suka tafi masallaci. Ko da na idar barin ɗakin ne don wani zazzaɓi-zazzaɓi na ji yana neman rufe ni. Na kwanta a dogon kujerar da ke falo. Ina kwanciya bacci ya yi awon gaba da ni. Kamar dai mafarkin da na yi jiya haka na sake mafarki da abokin Abban Nusra. Ihu kawai nake a mafarki, don ja na kawai ya rinƙa yi. Abban Nusra na tsaye yana kallo na bai motsa ba. Girgiza ni da aka yi da ƙarfi ana "Umma" ya sa na buɗe idona da sauri na miƙe zaune. Ina waige-waige. "Umma lafiya kuwa?" Yasmin ta ƙara riƙe ni. Na dafa ƙirjina da hannu biyu ina salati. A raina ya za a yi na yi mafarki iri ɗaya sau biyu? Sai da na ɗan samu natsuwa na miƙe na nufi ɗakina. A zaune na tarar da shi a gefen gado na zauna a gefensa ina, "Abban Nusra, wallahi yau na sake mafarki da abokinka sau biyu kenan. Ina mugun mafarki da shi. Abban Nusra, ba na jin mutumin nan akwai alkhairi a tare da shi, don Allah ka ƙara bincike a kansa. Tun da kin riga kin dasa mugun nufi a zuciyarki, ai dole ki yi ta ƙananan mafarki. Ban taɓa ganin matar da take baƙin ciki da ci gaban mijinta ba sai ke. Wato kin fi so mu ci gaba da zama a gidan haya, kin fi so ki ga na ci gaba da yawo a mashin da ƙarfuna. Ina bin mutane ina musu gyara. Kin fi so yarana su ci gaba da zuwa suna neman abu a wajenki, ni kuma na ci gaba da zama hoto. Sajida, ba ki isa ba. Sabida wani banzan tunaninki ba zan ƙi karɓar arzikin da Allah ya nufa zan samu ba. Idan kin ga ke ba za ki iya ba, za ki iya ci gaba da zama a gidan nan, amma ni da yarana a yau za mu bar gidan nan ba fashi. Ya fice daga ɗakin a fusace. A taƙaice ina ji ina gani muka bar gidan ba don raina na so ba. Yarana kuwa murna kawai suke. Ban tsorata ba sai da na ga tafkeken gidan da abokin Abban Nusra ya ba mu kyauta. Gida ne ƙaton gaske da wawakeken fili, komai na gidan sabo ne. Da ido kawai nake bin gidan. Yarana kuwa cikin murna suka rinƙa zagaye gidan. Su fito daga wannan ɗakin su faɗa wannan. Tuni suka raba wa kansu ɗaki. Ɗaki ɗaya mutum biyu. Nusra kuwa ta dage kwana za ta yi sai murna take tana zabga wa abokin Abban Nusra godiya. Yasmin ita ma ƙaton ɗaki ta zaɓa. Abban Nusra kuwa sai washe baki yake shi ma yana nuna min ɗakinsa na can ƙarshe ya ce na ɗauka shi ne ɗakina. Ba abin da ya burge ni a gidan duk da kyau da haɗuwarsa. Ko don murnar da na ga yarana na yi na so na saki raina, amma sai na ji na kasa. Haka dai na yi ta yaƙe har lokacin kwanciyarmu ya yi muka kwanta. Kabiru ya kasa yarda da canjin rayuwar da ya fara tsintar kansa a ciki, da Rabi'u ya ce masa somin taɓi ne. Wannan iya farin ciki kawai da ya ga yaransa a ciki ya sa ya ƙara ɗaura ɗamarar yin ko ma mene ne don ya samu kuɗi. A yanzu sai ya dinga jin wani tsoro zuciyarsa a dake take, da yake jin zai iya komai in dai zai zama mai kuɗi. Ƙananan surutun da Sajida ke yi kuwa haushi kawai take ba shi. Abin da ma aka ce ya yi jiya bai samu ya yi ba, saboda ta ƙi ta yi bacci. Ko a yanzu da yake kwance leƙa ta kawai yake ya ga ko ta yi zurfi a bacci, don Rabi'u na ta kiransa a kan ya tabbatar ya yi abin da aka ce ya yi. Ƙarfe 2 na dare ya ji saukar numfashinta alamar ta yi zurfi a barci. Sai da ya leƙa ta ya ga baccinta take shara. Ya sauko daga kan gadon a hankali ya buɗe ƙofa ya fice cikin sanda.
Motsin da Yasmin ta ji ya sa ta buɗe idonta a hankali. Ta ji takun tafiya a bayan ɗakin nata, don ɗakin nata yana ta wajen bayan gidan. Wani irin tsoro ne ya rufe ta, ƙirjinta na bugawa, don Sajida korar Nusra ta yi a kan ba za ta kwana ba. Jikinta na karkarwa ta miƙe zaune ta nufi wajen windo da ke ta bayan ɗakinta, don fitilar ɗakin a kashe take. A hankali ta ɗaga labulen ɗakin ta hango Kabiru a zigidir, yana zagaye tukunyar ƙasar da tsakiyarsa ke ci da wutar kendir. Ƙirjinta kamar ya faɗo ta gwalo ido tana ci gaba da kallon Kabiru da ke ta surutai yana zagaye tukunyar ƙasa. Jikinta rawa kawai yake yi. Ta dafa windo saboda rawar da jikinta ke yi. Abin ƙarfen labulen da ke kan windon ya faɗo. Kabiru ya yi sauri ya juyo hankalinsa a tashe. Hankalinsa a tashe ya kashe kendir ɗin ya rarumo rigarsa ya saka. Hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi, don a sharaɗin da aka ba shi har da kar ya sake ya yarda a gan shi, idan har aka gan shi da matsala. Tukunyar ƙasar ya ɗauka ya je ya ajiye a ɗakin da ya ajiye duka abubuwan da aka ba shi a kan ya yi amfani da su, don kafin su dawo gidan duk suka kawo abubuwansu, musamman suka ware ɗakin ta bayan gidan. Yana rufe ƙofar ɗakin ya nufo wajen windon cikin sanda. Addu'a kawai yake Allah ya sa ba ganinsa Yasmin ta yi ba, don kamar daga ɗakin ta ya jiyo ƙarar faɗuwar abu. Fuskarsa ya kara a windon ya hau leƙa ɗakin, sai dai ba abin da yake iya hangowa. Jiki a sanyaye ya koma ciki. Sai da ya je har ƙofar ɗakin Yasmin ya kara kunnensa ya ji ko zai ji motsinta, sai dai har ya ƙaraci tsayuwarsa bai ji motsin komai ba. Addu'a kawai yake Allah ya sa ba ganinsa aka yi ba, don ya san da matsala. Jiki ba ƙwari ya nufi ɗakinsu. Yana tura ƙofar ɗakin ya ci karo da Sajida. Tana ganin shi ta ƙanƙame shi tana sauke numfashi. Ture ta yi daga jikinsa don ya san yanzu za ta ce mafarki ta yi. Ƙara riƙo shi ta yi jikinta na rawa ta fara kuka tana, "Abban Nusra, akwai matsala. Wannan mafarkin da nake yi ba haka kawai ba ne, mafarki iri ɗaya sau uku, Abban Nusra. Wallahi wannan abokin naka ba na jin mutumin arziki ne." Wani irin tsawa ya daka mata idonsa jawur, don yanzu sam ba a hayyacinsa yake ba. Abin da aka ce ya yi a yau har da wankan bai samu ya yi ba. Faɗa ya rufe ta da shi a kan daga yau kar ta ƙara faɗa masa ta yi mafarki. Ya gaji da halinta, idan ba za ta zauna da shi ba ta bar masa gida. Ya ja dogon tsaki ya kwanta ya bar Sajida da jikinta ke karkarwa, saboda tsoron mafarkin da ta yi na yau, da ta yi ya munana, don har yanzu zafi take ji a gabanta kamar a gaske. Don mafarki ta yi abokin Abban Nusra ya zura mata hannu a gabanta, ya ciro abu tana ta ihu. Tsoro ya sa ta kwanta a bayan Kabiru ta ƙanƙame jikinta tare da rufe fuskarta. Allah ya san Kabiru fin ƙarfinta kawai ya yi, amma jikinta na gaya mata akwai wani abu game da abokin nan nasa. Ba a banza take mafarki da shi ba. Daga ranar da ta fara zuwa gidansa, ta ga yana ta ƙura mata ido, ya zama dole ta tashi tsaye da addu'a. A haka ta yi zuru har aka kira sallar asuba, da yake tana fashin sallah sai ta shiga banɗaki ta gyara jikinta, ta canza pad ɗinta ta saka wanda ta cire a leda, da zummar idan gari ya waye, sai ta kai bola. Don haka take yi daga lokacin da take flushing ɗin pad ya toshe pipe ɗin ruwa ya daina tafiya, ta daina sakawa a toilet. Ko da ta fito daga banɗakin kwanciyarta ta yi, don ta san sai Abban Nusra ya ga gari ya kusa wayewa yake tafiya masallaci. Abin na matuƙar ba ta mamaki. Tana kwanciya bacci ya yi awon gaba da ita, don baccin take ji. Duk abin da take yi Kabiru na sane. Rufe idonsa kawai ya yi sai da ya tabbatar da ta yi nisa a bacci ya miƙe ya shiga banɗakin. Ya ɗauke pad ɗin don yana ta addu'a ta cire, don zai kai a yi amfani da shi. Yana ɗauka ya yi waje da sauri don so yake ya je ya samu Rabi'u, su je ya ji ko aikin da aka sa shi ya yi. Yasmin riƙe numfashinta kawai ta yi da rarrafe ta kwanta ta ƙanƙame jikinta da ke ta karkarwa. Ba abin da take gani a idonta sai Kabiru da ta hango zigidir yana zagaye wuta. Gani take kamar a mafarki. Tana jin takun tafiyarsa har zuwa lokacin da ta ji ƙarar buɗe ƙofar da ya yi, wanda haka ne ke alamanta mata da shigowa ya yi. Jin motsinsa a bakin ƙofar ɗakin ta ya sa ta ji kamar ta saki fitsari, saboda tsananin tsoro. Ita dai ta san ba taɓin hankali ta samu ba, wanda take yi wa kallon mahaifinta ta ga ya yi tsirara, yana zagaye wuta.
Mai hakan ke nufi? Mai yake yi da tsakar dare da kowa ke bacci? Duk yacce ta so ta gano ma'anar abin da yake yi ƙwaƙwalwarta ta ƙi ba ta haɗin kai. Don a iya saninta a fim take ganin irin wannan tashin hankalin. Ta kuma san Abban ba boka ba ne ba maye ba ne. Baccin da bata koma kenan ba. Ta ƙanƙame jikinta tana addu'a a zuciyarta. Sai take ganin kamar ma dai idonta ne ya gane mata Abba amma ba shi ba ne. Ummanta za ta faɗawa ta ga Abba da tsakar dare tsirara ko Saifullahi. Ko dai aljani ne da siffar Abban. Amma dai ta ji motsin shigowarsa cikin gidan. Haka ta kwanta ba ta motsa ba sai da aka kira sallar asuba. Ta miƙe ta ɗaura alwala duk ba a natse ta yi sallar ba, sabida tunanin abin da ta gani. Kabiru yana fitowa daga gidan ya hango motar Alhaji Rabi'u a nesa da gidan, don dama sun yi akan za su haɗu da sassafe, don shi ma zai je can wajen shugaban nasu. Yana shiga cikin motar Rabi'u ya ce, "Da fatan ka yi abin da shugaba ya saka ka kuma ba a samu kuskure ba. Jiya na fara yi, na ji kamar motsi. Ina tsoron a ce ganina aka yi, ko wankan ban samu na yi ba." Ya za a yi a gan ka, ƙarfe 2n dare? Ƙarfe 2 na tashi, wallahi motsi na ji wai dole a gida zan yi abubuwan nan, ba zan iya yi a wani wajen ba? Ai kuwa dole a gida za ka yi, kuma in dai an gan ka wallahi da matsala. Ka samo jinin nata? Eh, ga shi nan a aljihuna. Tom bari mu ƙarasa tunda ta ƙi ba mu haɗin kai a yi ta baya ka ga kuwa dole a biyo mata ta bayan gida. Ka san me ke damuna? Wai tana yawan mafarki da kai abin na damuna. Don har ta fara nuna min kamar kuɗin da kake bani ba na halal ba ne. Tana da saurin gano abu fa ina tsoron asirina ya tonu da wannan mafarkin da take yi. Ni meye haɗina da ita da za ta yi mafarki da ni? Ai da kai ya kamata ta yi mafarki ba ni ba. A haka suka ci gaba da hira har suka ƙarasa wajen. Ta baya suka shiga ɗakin da shugaban nasu ke zaune. Kafin su ƙarasa su zauna shugaban ya daka musu tsawa yana ku dakata. Cak suka tsaya. Cikin wani irin murya shugaban nasu ya taso da kana masa kallo ɗaya sai gabanka ya faɗi. A ɗakin da yake har da ƙwarangwal ɗin kawunan mutane. Cikin wani irin murya ya ce, Rabi'u abokinka jiya ya ɓata min aiki.